Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda cike da basarwa ya janye idanunsa daga Momsi, yana tura dukkan hannayensa a aljihu. Kafin ta samu damar masa magana aka yi knocking ƙofar falon. Dama hanyar kuɓuta yake nema daga tsatsare son da Momsi dai da manyan idanun da ya gada. Duk tunaninsa Attahir ne. Yana buɗe ƙofar ya ci karo da Ummi, Aunty Nurse na biye da ita. Da alama dai can sashin ta fara zuwa, Aunty Nurse ta rako ta nan. Risinawa ya gaida Ummi kansa a sunkuye, don har ga Allah bai san tsiyar da Attahir ya shuka masa ba kenan. Kasa bin su yayi ɗakin, ya kuma dakatar da Aunty Nurse da ido alamar kar ta bi ta. Ta san halin kayanta, don haka ta dakata a ƙofar tana cewa Ummi ta shiga ciki. Momsi na zaune ta rungume Ummi jikinta tana lallashi. Ummi ta shigo. Hannu biyu da mutuntawa Momsi ta amshi Ummi, to dama ƙawayen juna ne, idan ma Ummi ce bata cika sake ma Momsi ba, saboda bata son wasu halayyarta, musamman ƙyanƙyamin talaka. To fa, ki ce tana nan tana miki shagwaɓa. Dariya Momsi ta yi kawai, don ita kam tausayin Ummu take har cikin ranta, duk da kuwa bata ga ɓarnar da ɗan nata ya aikata ba. Fita Momsi ta yi ta ba su waje, a cewar ta za ta haɗo ma Ummu Kulsum abin da za ta ci. Ummi bata kawo komai a ranta ba, ta kai hannu a wuyan Ummu Kulsum tana kafe ta da idanu da yin nazarinta. Yadda idanun Ummu suka kumbura ne ya bata mamaki, da alama dai kuka ta yi ba na wasa ba. Autana, me ke faruwa? Don wannan zazzaɓin kuka ne ya kawo shi. Langaɓewa Ummu ta yi jikin Ummi tana kuma sakin kuka, ni dai Ummi ki je da ni gida kawai. Tsira mata ido Ummi ta yi ba tare da ta ce komai ba, tana son tabbatar da abin da take zargi. Don haka ta janye Ummu Kulsum a jikinta tana miƙewa tare da miƙar da ita. Ummu ta so ta daure yanzu ma don kar Ummi ta gane, sai dai fa ta gaza hakan, don hawaye har rige-rigen zuba suke yi. Ummi ta girgiza kai kawai don ta gama fahimtar komai. Maida ta tayi ta zauna, zuciyarta na mamakin halin maza na yanzu. Sam ba sa ma budurcin mace da sauƙi. A da idan aka kai ma miji mata sai ya haɗa wata yana lallaɓa ta kafin ma ya kai ga neman ta, sannan ba zai taɓa zuwa mata rana ɗaya ba. A hankali zai ta bin ta, amma na yanzu tsabar mugunta da rawar kai zuwa ɗaya suke ma yarinya, babu ruwansu da yanda za su fatattaka ta. Balle ita yaya za ta. Sun manta rai dai guda ɗaya ne, yanda za a yanke su su ji zafi haka ita ma macen daidai. Ko da a sannu aka bi ta, tunda ba taɓa yi ta ba. Ko da yake wani lokacin har da laifin iyaye. Maganin matan nan da suke ɗura ma yara ba ƙaramin jawo musu wahala suke ba. Yarinyar da ke a ɓame ba ta san dawan garin ba za ki ba ma maganin mata. Ta yaya kike tunanin namiji zai ɗaga mata ƙafa ya bi ta a hankali? Ba su ba ma su Ummu Kulsum komai ba sai tsimi, amma jibi yanda suka jiga ta. Amma jibi yanda suka jiga ta, ita kanta Bili sai da aka yi mata ɗinki, to ga Ummu Kulsum ɗin nan ma da alama sai an zo ga hakan. Balle Ahman da ba yaro ba ma, tsohon tuzuru. Da ƙyar Ummi ta yakice tunaninta ta maida hankalinta ga Ummu Kulsum, ranta duk a jagule. Kin shiga ruwan zafi ne? Ta tambaye ta. Kan Ummu a ƙasa ta girgiza alamar a'a. Me yasa? Cewar Ummi again. Ummi, da zafi, ji nake kamar zan mutu wallahi. Ta san rangwantakar Ummu Kulsum ba tun yanzu ba. Har tunanin dama ran da za a ce haihuwa ta zo musu take yi. Cikin ɗan faɗa ta ce, wannan ganganci ne ai. Dan ƙaniyarki ba dole ki ji zafin da ya fi na farko ba. Da kin yi haƙuri kin ɗan gasa wajen, ai da komai ya kuma zuwa da sauƙi. Yanzun ko ya riga ya tsuma ai. Ita dai Ummu kanta a ƙasa tana hawaye. Cire gyale Ummi ta je ta kulle ɗakin ta shiga bathroom. Da kanta ta haɗa ruwa mai ɗan zafi ta zo ta kama Ummu suka tafi. Iyakar wahala da azaba Ummu ta sha shi kafin su isa bayin. Ta haɗa zufa sharkaf tamkar ba sanyi ake ba. Ummu Kulsum na kuka da magiya, Ummi bata saurare ta ba sai da ta danna ta a ruwan tsawon minti 10. Sannan ta fito ta suka dawo ɗaki. Ki natsu na duba. Matsayin likita nake a gabanki yanzu ba uwa ba. In ba haka ba kuma zan ɓata miki rai ne. Kai Ummu ta ɗaga ma Ummi, sai dai fa har ga Allah tana matuƙar jin kunya. Amma yaya za ta yi? Yanda Ummi ta ga wajen sosai tausayin Ummu Kulsum ya kama ta, dole ne su je asibiti kam. Babu wanda ya sani a gidan, aka fita da Ummu Kulsum asibiti.
Shi ma Aman ɗin yana wajen Dad suna magana. Mamsi ce kawai ta bi su tana ta faɗa, sai Ummi ke ba ta haƙuri. Babu ɓata lokaci suna isa Ummi ta yi mata allurar kashe raɗaɗi da ta barci. A haka ta yi mata ɗinkin. Duk da ba ta cikin hayyacinta sai da ta ji zafi kaɗan-kaɗan cikin barci. Mamsi kamar za ta ari baki don faɗa, ta take wannan rashin tausayi ne kawai. Ummi dai tana ta lallashinta tunda dai ta riga ta afku. Ai haƙuri shi ne magani kawai. Aman tare suka zo asibitin shi da Dad, amma ba a sanar ma Dad gaskiyar zancen ba, cewa aka yi masa kawai zazzaɓin typhoid ɗin Ummu Kulsum ce ta motsa mata. Ya tausaya mata tare da jero mata addu'o'i kafin ya wuce. Dad na fita Mamsi ta hau kan Aman da faɗa kamar za ta mangare sa. Shi dai bai ce uffam ba, ta san kuma ba zai ce ɗin ba. Kansa sunkuye a ƙasa yana kallon Ummu Kulsum da ke barci, shi sam bai yi zaton abin zai kai haka ba. Dole a asibitin Ummu Kulsum ta kwana, Baba Halima aka kawo ta kwana da ita, da Aman. Da Aman ya kafe shi zai kwana sai da Mamsi ta yi masa wuji-wuji ne. Attahir ya ja hannunsa yana dariya. Kai wallahi ka haƙura da kwanan nan, in ba haka ba Mamsi zane ka za ta yi a asibitin nan. Ka kira ruwa fa da yawa a juwa. Idanunsa ya lumshe yana shafar girarsa, sai dai bai ce ma Attahir komai ba, shi tausayin matarsa ma shi ne ya gallabi ransa. Ga shi ta ƙi yarda su haɗa ido. Ko magana ya yi mata ba ta son amsawa, dole ya bi umarnin Mamsi. Attahir ya sauke shi a gida. Ranar dai barcinsa ragagge ne. Ya kira wayarta kuma sai ya ganta a ɗakin bata tafi da ita ba. Ashe dole ya haƙura ya kwanta yana ta juye-juye. Washegari ko da ya je ma ƙin yarda ta yi ta kalli sashin da yake. Ta dai gaishe sa, ya tambaye ta jiki ta ƙi amsawa. Zama ya yi a kujerar ya kama hannayenta duka cikin nasa. Dan Baba Halima ta fita, su kaɗai ne a ɗakin. Ba ma za a kalle ni ba Nurilain? Kanta ta sake sunkuyarwa tana kumbura baki, a ranta faɗi take an ƙi a kalle ka. Mutum sai ya ga baƙar mugunta da muskilancin tsiya. Hannunsa ya sa ya ɗago haɓarta duk don su haɗa ido, sai kawai ta lumshe idanu. Guntun murmushin da bai niyya ba ya saki yana komawa bakin gadon kusa da ita. Har yanzu hannunsa riƙe da haɓarta, bakinsa ya kai gab da fuskarta ya ɗan sumbaci leɓɓanta. Da sauri ta ture hannunsa tana janye fuskarta. Ni fa ka tashi ka fita kar ma wani ya zo ya ganka a nan. Ai ba kwartanci na zo ba ko? Ya yi maganar da fusgarta ta dawo jikinsa. Haushinsa ya kuma kama ta ta danna masa harara. In dai kina min wannan hararar Allah za ki ta shan wahala, don kamar kina cewa Aman zo ka ƙara yi ne ehe. Babu shiri Ummu Kulsum ta waro idanu da mamakinsa, ya ɗaga kafaɗa da taɓe baki kaɗan. Ni fa abin da ke raina na faɗa miki. Shiru ta yi masa don ita kam lamarin Aman ya fi ƙarfinta. Dama gaske ne da mutane ke faɗin mutum mai shiru-shiru sai addu'a. Ita kam ta yarda da wannan magana. Ƙin tashi ya yi daga jikinta har sai da ya sa ta ta ci abincin da Baba Halima ta zuba mata. Ya ba ta magani ta sha sannan ya tashi saboda shigowar Ummi. A dai taƙaice ranar da daddare aka sallame ta bayan Aman ya sha gargaɗi wajen Mamsi. Shi har ma dariya ta bashi. Ko dai giyar wake ya sha ai ba ya ce zai je ma Ummu Kulsum ba dama. Gab da magariba suka shiga gidan, don haka Aman bai shiga ciki ba ya juya ya tsaya suna gaisawa da Amir. Maman Ahmad ta rako Ummu Kulsum sashin ta, Mamsi kuma ta wuce nasa sashin ita ma. Maman Ahmad bata zauna ba ta fito don su tafi, jirgin ƙarfe 8 za su bi zuwa Lagos yau. Salama ta yi ma Ummu da sake gargaɗar ta akan abin da ya dace sannan ta fita. Da to kawai Ummu ta bi ta, dama ba su iske su Aman a sashin ba, duk sai ta ji babu daɗi da Maman Ahmad ta wuce. Tashi ta yi jiki duk a sanyaye ta shiga bayi don yin wanka, tana shiga babu jimawa Aman ya shigo ɗakin. Motsin ruwan da ya ji ne ya tabbatar masa da tana wanka. Ya zare hannayensa a aljihu yana zama bakin gadon tare da zamewa ya kwanta rigingine. Sai da ya jawo ƙaramin filo ya ɗora kansa sannan ya lumshe idanunsa a hankali. Kusan mintuna 30 da kwanciyarsa Ummu Kulsum ta fito. Dan sai da ta yi gashi kamar yadda Ummi ta ce ta ringa yi tsawon sati guda. Ummu ba ta lura da shi ba, sai dai ta ji ƙamshinsa amma sai ba ta kawo a ranta yana ɗakin ba. Motsinta da ya ji ne ya saka shi buɗe idanunsa kaɗan. Ganin ba ta lura da shi ba sai abin ya so ba shi dariya. Da yanzu an fara kumbura masa baki. Maimakon a jira ni na zo mu yi wankan, ya faɗa ƙasa-ƙasa. A rikice Ummu ta juyo ta kalle sa jikinta har rawa yake wajen ƙoƙarin jan hijab ta saka. Baki ya taɓe kaɗan yana miƙewa zaune idanunsa ƙyam a kanta. Ita ko sai faman kumbura fuska take da ƙunƙuni. Miƙewa ya taka zuwa inda take sai ta matsa baya da faɗin ana kiran sallah kai kana nan ɗaukar magana. Ta ba shi dariya amma sai ya haɗiye kayansa tare da shafa girarsa ya zagaye ta ya wuce bayi ba tare da ya tanka ba.
Yana shigewa ta saki ajiyar zuciya tana lafewa a bango da rintse ido. Allah da akwai yanda za ta yi jini ya zo mata a yau, da sai ta yi haka. Kawai take jin tsoron sake kwana da shi a ɗakin don ba ƙaramin wuji-wuji ta ji ba a shekaran jiya. Aman jarumi ne kuma gwarzo a zahirinsa da baɗini, in har a haka za a ci gaba da tafiya lallai akwai sauran tsalle a gabanta, har ma da tsalle-tsalle. Har ya fito tana wajen tsaye, da alama alwala kawai ya yi, ji ta kawai an ba ta sumba a kumatu. Ta yi saurin buɗe ido a kansa, ido ya ɗan kanne mata ya wuce abinsa, sam fuskar dai babu walwala. Yanzu ma ajiyar zuciya ta sauke tare da kai hannu ta shafi kuncinta da ya sumbata. Ummu Kulsum na zaune a inda ta yi sallar isha'i tana duba message ɗin da Bili ta turo mata Aman ya shigo. Kaɗan ta ɗago idanu ta kalle sa ta maida ta sunkuyar sosai take jin kunyar haɗa ido da shi. Tunda abin nan ya faru a tsakaninsu, shi ko tuni ya harbo jirginta. Amma da yake gwani ne na basar da abu, sai bai taɓa nuna ya fahimta ba. Ya zaune a bedside drawer da Ummi ke gab da ita zaune, don har ƙafarsa na gogar jikinta. Waya yake tun da ya shigo, amma in baka saka kunne a wajen ba, ba za ka taɓa jin abin da yake faɗa ba. Idonsa na a kan Ummu da ta tsira ma waya ido tamkar gaske karatun take. Sai dai a baɗini tuni ta bar karatun ta koma kallon ƙafarsa da sauraron wayarsa. Kusan mintuna 5 kafin ya yanke wayar yana sauke ajiyar zuciya. "Please, ɗan bani ruwa." Ya yi maganar idonsa a kan wayar, duk sai Ummu ta ji kunya don a ganinta bai ma dace a ce sai ya roƙa ba. Wayarta ta ajiye ta miƙe bi ta da kallo ƙasa-ƙasa. Dan ash colour hijab ɗin da ya mata kyau sosai, sai da ya ga ta fice ya ɗauke idonsa yana miƙewa. Kayan jikinsa ya hau zarewa don wanka yake son yi. Ummu Kulsum da ta shigo da sallama kallo ɗaya ta yi masa ta janye idanunta, zuciyarta na wata irin harbawa da ƙarfi. Ita kam dai ba ta son wannan rashin kunyar tasa. Banda rashin ta ido, menene abin cire kaya ya zauna mata daga shi sai boxer da vest a ɗaki? Yanzu ma waya yake dannawa. Ta ajiye ƙaramin tire da ta ɗora ruwan a gabansa ba tare da ta yarda ta kalle sa ba. Gabansa ta durƙusa ta zuba masa a kwaf tare da miƙa masa idonta a ƙasa. Tattausan hannunsa ya ɗaura a kan nata da ke riƙe da kofin ruwan. Jin yadda ya riƙe ɗin ne ya tilasta ta ta ɗago fararen idanunta ta ɗan kalle sa. Caraf idanunta suka shige cikin nasa da ya kafe ta da su. Saurin janyewa ta tana shagwaɓe masa fuska. Dama haka ake ba miji ruwa?" Ya faɗa a hankali. Shiru, bata iya amsawa ba. Sannan ta kasa sake kallonsa, shi ma bai sake cewa komai ba. Ya janye kofin gudun kar sanyin ruwan ya cutar da ita. Har za ta miƙe tana hamdala a zuciyarta ta ji caraf ya riƙo hannunta. Kasa juyowa ta, shi kuma bai ce komai ba har sai da ya gama shanye ruwan da ta zuba masa. Kafin ya ajiye gefe yana ɗan girgiza hannun nata. Dole ta juyo ta kalle sa. Kasancewar shi ma ita yake kallo suka sake haɗa ido. Lallausan murmushin da ya narkar da zuciyarta ya sakar mata mai tsadar da kafin ya yi sa ma aiki ne, ita kanta yau ne ta fara ganin sa a fuskarsa. Don kuwa fararen haƙoransa sai da suka bayyana. Kasa janye idanunta ta yi daga gare sa, sai ta tsinci kanta da kafe sa da ido ba tare da ta shirya ma hakan ba. Kusan minti 2 suna a haka, ringing ɗin wayar Ummu ne ya dawo da su hankalinsu. Kowanne ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Umma ta zare hannunta a nasa ta ɗauki wayar don duba wane ne, shi ma miƙewa ya nufi toilet. Shi ma miƙewa ya nufi toilet, zuciyarsa na wani irin harbawa, tabbas yau ya hango soyayyarsa a idanun Ummu sosai. Sai dai bai san me yasa take ɓoye masa ba, ko kuwa har yanzu ba ta wuce ba ne oho. Da wannan tunane-tunanen ya fara wankan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.